Hi, welcome back to my YouTube channel again. So in today's video, na zo muku da wani website wanda zai baka dama ka fara trading cryptocurrency ba tare da ka sha wahala ba, with zero experience, with zero skills. So shi yasa a yau na kawo muku step by step yadda za ka yi amfani da wannan system ɗin a ka fara trading cryptocurrency ba tare da ka sha wahala ba. So as you know, mutane da yawa suna tunanin babu yadda za mutum ya fara trading cryptocurrency ba tare da ya san technical analysis ba da sauran dai skills da yawa a cikin cryptocurrency. Yasa a yau na kawo muku wannan website din wanda it is very easy to use. Aka iya amfani da shi ta hanyar kamar selecting color ko kuma selecting wasu abubuwa a cikinsa, wanda zai baka dama ka yi winning, ka samu riba sosai a cikin trading platform. Wani website na yi going through, sannan na yi bincike a kansa, na tabbatar da it is legit, sannan na samu cewa this website is legit and honest, is the best website that compensate the owner or the user when he lost on his trading. Shi yasa a yau na ce bari ne faka-faka na kawo mutane na step by step yadda za su fara trading cryptocurrency with zero experience. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mu ɗora sabon shiri mai amfani, za a sanar maka. As I said, this is an introduction na wannan bidiyon, so za mu shiga cikin full tutorial na bidiyon, yadda za a ga yadda za ka yi register da yadda za ka yi login da yadda za ka yi depositing da withdrawing a cikin wannan application ɗin.
The issue of disclaimer a cikin wannan bidiyon is that abu ne da dole sai ka sa kuɗi za ka samu kuɗi. So shi yasa nake shawartar mu da duk wanda zai amfani da wannan website da na kawo, so ka ƙara bincike a kansa, ka ƙara sanin wasu abubuwan yadda ake a samu profit a cikinsa kafin ka fara sa kuɗinka. So after ka sa kuma, a shawara ta biyu kuma, ya kamata a ce idan za ka sa kuɗi, misali kana da $5, kada once ka sa $5 saboda an baka signal, so za ka iya rasa ta. To ka nemi ilimin abu kafin ka fara sa kuɗinka a cikin duk wani platform. So kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar inda za ka yi register. So na sa muku link ɗinsa a cikin comment section, sannan kuma na sa muku shi a cikin description. Duka idan ka danna zai kawo ka nan fuskar inda za ka yi register, ka sa email ɗinka, sannan waɗannan lambobin da ka gani a ƙasa, so ka bar su a yadda suke. Idan kuma baka da su ko kuma ba sa cikin wannan fuska taka, so ka yi clicking wajen, sannan kuma ka saka waɗannan lambobi 25 83 96 8. So ka sa su, shine za ka samu bonus ɗin da ake samu. Sannan kuma za ka zama kana under team ɗina, wanda idan kana da wata matsala ko ka yi losing kuɗi ko wani abu makamancin haka, so za ka iya yin magana, za a maka refunding kuɗinka. So za ka danna inda aka sa email, so za ka sa email address ɗin da za ka yi amfani da shi wajen a register da wannan website ɗin. So misali, da zarar ka sa, sai ka danna inda aka sa next. So za a tura maka verification code ta cikin wannan email ɗin. So make sure email ɗin is active sannan yana aiki. So za mu je cikin email ɗinmu sai mu duba. So idan ka duba main primary message ɗinka ba ka gan shi ba, so za ka iya clicking ka je inda aka sa spam message. So sai ka yi clicking, za ka iya ganin sun tura maka code ɗin ta wannan wajen. So za ka gansu lambobi ne guda shida, sai ka yi clicking ka yi copy ɗinsu, sai ka koma can ka je ka yi pasting ɗinsa inda aka sa enter verification code. So da zarar ka yi pasting, ƙasa kuma inda aka yi selecting password ne. So za ka yi selecting 1 to 8 misali, ko kuma ana buƙatar lambobi kamar guda takwas, so abin da ya yi sama. So za mu rubuta su. So na sa 1 to 8, kai kuma idan ka ga dama za ka iya saka wasu lambobin daban wanda suke different da wannan. So da zarar ka gama sawa, sai ka danna akan inda aka sa register, so sai ka yi clicking a kai. So za ka ga registration successful. Wannan shine main fuskar wannan application ɗin, wanda zan muku cikakken bayani akan abubuwan da ya kamata a ce ka yi domin ka fara trading free da wannan application ɗin. Takaitaccen bayanin da zan yi a wannan dashboard ɗin, na farko za ga akwai calculator wanda za ka yi amfani da ita ne kai calculating how much amount ya kamata a ce ka fara trading da shi, wanda kuma haka ya kamata. Ya kamata a ce idan kana da misali $5, so idan ka sa $5 za ka ga da wannan amount ya kamata a ce ka shiga, kasancewar idan ka shiga da $5 lokaci ɗaya.
Za ka iya losing kuɗinka. So misali yanzu idan ka shiga cikin calculator, za ka ga misali ni ina da wannan amount ɗin a ciki na USDT, wanda idan na yi pasting ɗinsa zan yi calculating, zan ga nawa ya kamata a ce na shiga trading da shi. Za ka ga phase one ya kamata a ce na shiga da one point waye waye, ga shi nan. So za ka yi copy ɗinsa, sannan kuma ga profit ɗin da za ka samu idan ka yi. So idan ka shiga da 3 point wannan, za ka ga ga yadda za ka samu. So haka phase two da phase three. So duka idan ka yi wannan, kai kuma idan kana da misali $5 a ciki, za ka danna akan $5, sai ka yi calculating, za ka ga amount ɗin da ya kamata a ce ka shiga trading da shi. So shine amfanin calculator a cikin wannan platform ɗin. So sai inviting, shi kuma za ka inviting wani ya zo a biya your referral link, za ka samu commission. So ka danna akan commission explain, za ka ga explanation gaba ɗaya akan duk wani abun da ake buƙata so a cikin wannan Coinryze ɗin. So daga zarar ka gama da wannan kuma sai copy trading, shi kuma wanda is coming soon, still ba launching ɗinsa ba. So abubuwan da suke dai da amfani kusan akwai wannan top trade ɗin nan, sai wannan color prediction da kuma BTC 28 ɗin nan. So da farko za ka ga wannan shi ga yadda fuskarsa yake, wanda shi za ka yi using big ne ko small ko kuma odd da waye. So bayan nan akwai kuma wannan color prediction ɗin, wanda kusan shi zan yi bayani a kansa, wanda za ka yi using color ne. Sannan kuma zan nuna muku inda aka samu signal wanda za a faɗa maka wanne color ya kamata a ce ka fara trading da shi. So kafin na nuna muku yadda ake wannan trading ɗin, so ya kamata a ce na nuna muku yadda farko za ka iya depositing ko kai withdrawing kuɗinka. So da farko idan kana son depositing, ga inda za ka sa recharge, so nan za ka danna, shine inda za ka yi depositing. So the minimum amount da ake yin depositing shine 5 USDT. So za ka zo ka danna a nan, maybe idan kana so ka sa 5 USDT za ka danna, idan kuma 10 USDT ne shi ma za ka yi clicking a nan ka danna shi. So sai ka danna akan next, za ga nuno maka wallet address ɗin da ya kamata a ce ka yi depositing. So za ka danna copy, kai copy ɗin wannan wallet address ɗin, sai ka je cikin Binance ɗinka ko Bybit ko Bitget, duk inda kake da wannan kuɗin. So sai ka yi depositing, shine TRC20. So za ka ga wannan consideration duka, ka karanta su sosai, so ka gane me ake nufi, sai ka tura kuɗin, za ka gan shi ya shigo ciki. So da shi ne za ka fara trading. So after that sai withdrawing. Misali idan kana da balance a nan wajen kana so ka yi withdrawing, sai ka danna akan withdraw, sai ka danna adadin shi ma amount ɗin da kake so. So sai ka yi withdrawing. Like misali idan kana so ka yi withdrawing $100, za ka ga akwai fee na 1.00 USDT. Idan kana so ka sa withdrawal address, so za ka je inda kake so ka yi depositing wannan kuɗin. Like misali idan a Binance ne ko a Bybit kake so ka sa wannan withdrawing ɗin da kake so ka yi, so za ka shiga ciki, sai ka je ka yi copy ɗin wallet address na TRC20. So shine idan ka yi withdrawing, za ka gan shi ya shigo cikin main account ɗinka na Bybit ko kuma Binance. So misali za ka danna akan asset, sai ka danna deposit. So idan ka yi clicking deposit, idan ya gama buɗewa, sai ka danna inda aka sa deposit crypto. So za mu yi depositing na crypto ne, so sai ka rubuta USDT. So da zarar ka sa USDT, gashi nan za ka yi selecting TRC20. So za ka gan shi kamar haka, sai ka zo ka copy ɗinsa. Da zarar ka yi copy, misali like copy address, so sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a cikin inda kake so ka yi withdrawing wannan amount ɗin. So sai ka yi pasting ɗinsa like haka. So da zarar ka yi pasting, za ka gan shi address confirmation da sauransu, za ka danna akan submit. So da ka yi submit, za ka ga an tura like verification code ta email ɗin nan. So normal za a tura maka verification mail ta cikin mail ɗinka, wanda za a yi confirming cewa shin kai ne ka yi attempting wannan withdrawing ɗin. So za ka danna, sai ka yi pasting ɗinsa, sannan sai ka yi confirming.
Sai ɓangaren inda za ka samu kuɗi kuma shine wajen color prediction trading, wanda kamar yadda na faɗa muku akwai signal da ake bayarwa wanda za a faɗa maka wanne color ya kamata ka yi trading da shi a wannan time ɗin. So shi za ka yi ɗauka. Misali like a nan an ce za mu yi amfani da red, so zan koma cikin main inda zan yi trading, so zan yi selecting red a matsayin shi na zaɓa zan yi trading. So za ka zo ka yi selecting amount na adadin kuɗin da kake so ka yi. So kamar yadda na baku shawara, kada ka sa $5 misali. So ya kamata ka sa wani abu daga cikin abin da idan ko da ka yi losing ɗinsa ba za ka samu matsala ba. So balance ɗina yanzu $485. So yanzu za mu ga abin da zan samu a wannan trading ɗin da na shiga, wanda za ka jira wannan time ɗin ya gama, sakonni ne.
So da zarar ya gama, za ka ga abin da ka samu a matsayin profit. Idan kuma losing ne, shi ma za ka ga kayi losing. So yanzu bari mu gani. Oh God, yes, nice. So yanzu za ka ga na samu wajen almost $9. So za mu ga balance ɗina yanzu, ka ga balance ɗina ya ƙaru.